Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 11. Tun daga ranar kuma soyayya ta ƙulla a tsakanin Fahad Fancy, kamar yadda samarin unguwar ke kiransa, duk da kushewar da Nafisa ta yi ta masa, cewar ba wani aurenta zai yi ba, da ganin shi mayaudari ne. Akwai lokacin da kai tsaye Nafisa ta ce wa Nabila, ke, wai ba za ki rabu da wannan ɗan yaudarar ba ne? A ganin ki wannan son ki yake da gaske? Ke ma kin san ai ba ajinki ba ne. Kina ganin yadda 'yan mata kyawawa suke shiga shagon shi, amma ya bige a kanki? Gaskiya baki da hankali wallahi. Nabila ta ji zafin maganar, amma kuma da ta zauna ta yi tunani, sai ta ga gaskiya ta faɗa mata. Kuma ko ita ma shi yasa farkon zuwansa ta ƙi sakin jiki da shi, saboda ta san ba ajinta ba ne ɗin. Da gaske kyawawan 'yan mata ne ke zarya a shagonsa wurin kawo ɗinkuna da kuma karɓa. Amma daga baya, yadda ta ga duk irin share shin da take yi, ya ƙi ya zuciya ya rabu da ita, yana nan manne da ita, kuma kullum jaddada mata irin son da yake mata yake yi. Hakan yasa ta sakankance da gaske son nata yake. Amma maganar Nafisa ya dawo da ita cikin hayyacinta. Tabbas ba da yaudarar ta kawai yake yi. Dan ko makaho ya shafa, ya san shi ɗin ba ajinta ba ne. A ranar ta ci kukanta ta ƙoshi domin ta faɗa tarkon Fahad, wanda ita bata ma san lokacin da hakan ya faru ba. Kuma ta san ba ita ba ma, komai haɗuwar mace sai Fahad ya kwaye mata, saboda ya kai duk yadda ake son saurayi ya kai. Kwana 3 Fahad yana zuwa gidan su Nabila ba ta fitowa, kuma ba ta ɗaukar wayarsa. A kwana na 4 ne ya zo da ƙanwarsa ta shiga gidan da kanta ta kira Nabila. Amma kai tsaye ta faɗa mata cewar ta je ta ce da shi ya yi haƙuri, ba za ta samu fitowa ba. Ya yi tsam da ransa yana tunani. Shi duk tunaninsa ko ba ta da lafiya ne, ko wani nata bai da lafiya. Ashe lafiyar ta ƙalau, kuma da kanta take faɗa ma yaran da yake aikawa cewa ba ta nan. Ya ce da ƙanwarsa, je ki ce mata idan bata fito ba, zan shigo har cikin gidan nan yanzu. Kamar yadda ya faɗa a Azima, haka ta je ta faɗa a Nabila. Ta san halin Fahad sarai, wannan kaɗan ne daga cikin aikinsa ya shigo ɗin. Musamman da ta san ya san babansu baya nan, tunda ya baro shi a shagonsa da ke hanyar zuwan shi gidan nasu. Ta miƙe ta ɗauki hijabin ta fuskarta duk a koɗe na kukan da take tasha kullum, suka fita tare da Azima. Yana zaune, amma idonsa yana kan ƙofar. Jira yake ga fitowar Azima, ya ji feedback ɗin da ta bayar a bashi. Amma ga mamakinsa sai ya gansu su biyun sun fito. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali yana kallon ta cikin hasken farin watan da ya haske fuskarta. Ta zauna ta gaida shi kamar yadda ta saba koyaushe, amma kanta a ƙasa, ta ƙi yadda ta kalle shi. Duk da yadda take jin idanunsa suna yawo a jikinta. Bai amsa gaisuwar ba, sai tambaya da ya jeho mata. Akwai abin da ya kamata in sani ne wanda ban sani ba, Nabila? Ta girgiza kanta. Ya ce, no, please magana zaki min. Don Allah ki buɗe bakinki mu yi magana. Ki faɗa min duk abin da kike ganin ya kamata in sani wanda ban sani ba. A wannan karan ta gagara riƙe hawayenta, don haka suka zubo. Ta ce, I'm sorry to say Fahad, ka rabu da ni. Ni da kai duk mun san ni ba ajinka ba ce. Ka daina yaudara ta da kalmar aure, don na san ni ba matar aurenka ba ce. Ya tsaya yana kallon ta, kamar ma bai fahimci me take faɗa ba. Sai kuma can ya ce, wane ne ya faɗa miki yaudara ki nake? Ta girgiza kanta. Ni babu kowa, ni dai kawai mu rabu. Ga mamakinta sai ta ji sautin murmushinsa, sai kuma ta ga yana leƙen fuskarta. Ya ce, yau bacci zan yi hadda munshari. Gobe da sassafe kuma zan tafi shagon Safiyanu in siyo biskit in raba ma yara sadaka. Kuma ko bai tashi ba sai na tashe shi. Dan ba zan bar shagon nan ba sai ya bani biskit na faranta wa ƙananan yara tun da sassafe, kamar yadda kika faranta min yanzu ɗin nan. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, shi kuma ya kashe mata ido ɗaya. Ya sa hannu ya lakato hawayen nata yana kallo, ya ce, ba na son zubowarku daga cikin idanuwan gimbiyata. Amma na yau ɗin nan kun sa ni farin ciki, kuma zan ajiye ku a cikin cikina, ta yadda zai zama na ba mu asarar ku ba. Kuma ba zan taɓa manta da farin cikin da kuka saka ni ba. Ta dalilin ku ne yau na tabbatar da cewa Nabila tana son Fahad, ko da bata taɓa furta da bakinta ba. Na gode muku. Sai ta ga ya lashe hawayen yana limshe ido. Sai kuma ta ga ya buɗe yana kuma kashe mata ido ɗaya. A hankali ya ce, hawayen garɗi kamar madara. Ta miƙe za ta bar wurin, domin ta lura kallon mahaukaciya da bata san me take yi ba ma yake mata. Da sauri ya riƙo gefen hijabin ta ce, da ki zauna Nabila. A yanayin murya da ya magana ya sa ta kasa yi masa musu. Ta da ta zauna ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka sosai. Bai damu ba ya fara magana. Nabila, zuciyarki kyakkyawa ce. Wannan yasa aka yi amfani da hakan wajen ƙoƙarin ɓata ni a wajenki. Kowace ce ta yi hakan, ban yafe mata ba. Don ta sa min ke kuka. A lokaci ɗaya kuma na gode mata, Don ta sa na tabbatar da kina so na, ni kuma dama shine burina. Yanzu zan kuma faɗa miki da babban murya cewa ina ƙaunar ki Nabila, kuma ke ce kaɗai na zaɓa ki zamto abokiyar rayuwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu zaɓi gurin zaɓar matan aure. Sai dai a ƙarshe ya shawarce mu da zaɓar mace ma'abociyar addini. Ni ke na zaɓa, kuma na zaɓe ki ne saboda addinin ki Nabila. Ni ba kyau nake so ba, domin wannan yana gushewa. Kuma kyawun da baya gushewa irinsa nake so tattare da macen aure na. Kuma ni kyawunki ya yi min daidai yadda nake son matata. A hankali ta ce, da gaske kake Fahad? Ya leƙa fuskarta yana dariya, ya ce, da gaske nake Nabila. Ni Nabila kawai nake so, ita kaɗai. Ta yi murmushi ta rufe fuskarta. Fuska a rufe ta ce, to duk waɗannan 'yan matan masu kyau da suke zuwa shagon kafa. Ya ce, au, dama masu kyau ne? Yo ai ni ban taɓa sani ba. Ta harare shi. Ka sani mana. Ba kana kallon su ba, tunda dai idan suka zo ba rufe fuskar kake yi ba. Ya ce, good idea. To daga yau duk wacce ta zo zan dinga rufe fuskata har ta tafi. Ta fara bubbuga kafa a ƙasa tana shagwaɓa. Ya yi murmushi. Allah in kin ce in riƙa rufe idona sai in rufe. Ta noƙe ka faɗa, ni dai ban ce ba. Amma dai ka daina yi musu dariya gaskiya, tunda an ce duk son ka suke yi. Ya buɗe baki yana dariya. Duk so na suke Nabila, sai ka ce ni kaɗai ne namiji? Wannan ba gaskiya ba ne. An zo dai an faɗa miki haka ne saboda an san kina da raunin zuciya. Nan da nan zaki yadda. Ɗinki kawai suke kamun ko kuma su zo su karɓa. Amma akwai masu sona a cikinsu, to ni ba na son su Nabila. Ke nake so. Kin ga suna son maso wani kenan. Ta ce, to ka rantse. Yana dariya ce, na rantse. Ni Nabila kawai nake so. Daga ranar, daga lokacin, Nabila da Fansi suka kuma ɗinkewa fiye da da. Nafisa har gaba ta tsiri da ita, amma ta ɗauke kanta. Tunda ta zauna ta mata bayanin Fahad ba yaudarar ta zai ba, auren ta zai yi, amma ta ƙi saurarar ta. Da haka ta rabu da ita kawai, ta ce za ta sauko don kanta, tunda sun saba dama. Duk wanda ya san Fansi ya san Nabila a bakinsa. Kowa kuma so yake ga wannan Nabila, dan ya san idan aka kalle ta sai an kuma kallo saboda kyanta. Da gaske kuwa duk wanda ya ga Nabila sai ya kuma kallanta saboda al'ajabi. Kowa yakan ce san ba su dace ba, amma shi ya san sun dace. Shekarunsu 3 tare suna soyayya. A lokacin Nabila da Nafisa suke kammala sakandare ɗinsu, kuma a lokacin Fahad ya tura gaisuwa gidan su Nabila. A lokacin ya bar harkar sai da kayan wayoyi, ya koma cikin Central Market shagon yayansa da ke sai da atamfofi. Da yake wurin yana ta albarka, yayin ya buɗe wani shago sai ya sa Fahad ɗin a wurin. Daga wannan lokacin Nafisa ta ɗauki mummunan ƙuduri akan Nabila. Ba tun yau ba, ba tun yanzu ba, tun da daɗewa. Tun suna yara abin ya soma. Tun da Nabila ta fara amsar first position a musabaka, ta sa wa a ranta ta yaya Nabila za ta fi ta iya karatun Ƙur'ani. Nabila da ba 'yar kowa ba, saboda me? Sai kuma yanzu, ta yaya Nabila za ta riga ta samun mijin aure, alhalin ta fi ta komai? Asali, ilimi, kyau da kuma wayewa. Amma sai ta samu miji, mijin ma irin Fahad da kowace mace take fatan samu. Ita tana zaune a gida babu tsayayye sai maƙaryata da 'yan kwalta. A kan me? Sai dai ba wanda ya isa ya fahimci hakan, sai ita da kuma mummunar zuciyarta. A cikin shekara ɗaya da kai gaisuwa, aka sa rana wata 10. Duk abin da aka sanya a rana kuma dole zai zo. Haka ma bikin Nabila da Fansi, cikin hukuncin Ubangiji sai gashi ya zo. Nafisa ita ce ta yi uwa ta yi makarbiya, komai ita ce akan gaba a wannan biki. Aka yi biki lafiya aka kai amarya sabon gidanta a nan cikin unguwar Badikko. Sai a ranar ne kuma a lokacin, Nafisa ta ga gidan Nabila, wanda ya sa ta kusa yanke jiki ta faɗi. Gida ne ginin zamani ɗan ƙarami, ɗakuna biyu, sai kuma fallon ɗaki guda ɗaya a tsakar gida. Ko ina na gidan an malale shi da interlock. Komai sabo ne a gidan, domin a satin ma aka saka gate da kuma fenti. Nafisa ta yi ta bin ko ina a gidan da kallo. Ko a mafarkinta na ƙarairayi ba ta taɓa mafarkin Nabila za ta iya samun gida ko da kwatankwacin wannan ba ne. Kanta take wa mafarkin irin wannan gidan. Irin shi kullum take ganin kanta a ciki. Kuma dama ko makaho ma ya shafa, ya san ko kusa Nabila bata dace da irin wannan gidan ba. Uwa uba da miji ma irin Fahad. Ta tsaya a gaban babban wundon da ke jikin falon wanda tana ganin kanta a jiki. Ta kalli fuskarta ta sha makeup irin heavy ɗin nan mai bala'in kyau, kamar ita ta yi kanta. Sai ta tambayi kanta, me yasa Fahad bai so ni bai so Nabila? Bayan ni ce kalan matarsa ba Nabila ba. Ta jikin wundon ta ga an buɗe gate ɗin.
Bata waigo ba domin tana ganin komai ta nan ɗin. Fahad da wani abokinsa Adam ne suka shigo, hannayensu da ledoji, wanda Nafin bata san menene a ciki ba. Suka ƙaraso sai ta waigo. Adam da tun fara bikin dama ta ga yana wani shishige mata, ya ce, "Gimbiya, ke kaɗai a nan? Ina ƙawayen naku kika fito ke kaɗai?" Ita yake magana, a maimakon yake kallon fuskarta, sai ta ga sura jikinta kawai yake bi da kallo. Ta yi tsaki a ranta ta ce, "Kalli Fahad, tun so ɗaya da ya kalle ni bai kuma kallo na ba." Hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayar da yake yi, da alamu da Nabila yake wayar. A lokacin Nabila ta fito daga lullubin kanta, ya ƙarasa da sauri har yana bangaje Adam. Adam ya ce, "Shegi, wannan zumuɗin dai ka bari mu watse mu bar ku ku biyu tukunna." Da alamu bai ma san Adam ɗin yana yi ba, dan bai ko saurare shi ba. Ita kuma hankalinta gaba ɗaya yana kansu. Ta ga Fahad ya sa hannu ya ɗago haɓar Nabila da ke sunkuyi da kai. Ta ga ya kai bakinsa ya kisan ɗin goshinta. Bata bari ta kuma ganin wani kayan takaicin ba, ta shige falon inda ƙawayensu suke, ta bar Adam ɗin nan tsaye. Dan da aka watse, Nafisa kullum tana hanyar gidan Nabila. Kuma kullum da baƙin cikin da za a ƙunso mata ta dawo da abinta gida. Dan Fahad san baya jin kunyar Nafisa ko kaɗan. Yadda Nafisa ta fahimci lalle da gaske Fahad ya mutu akan Nabila, abin yana matuƙar ɗaure mata kai. Da wata ce ba Nabila ba, to da tabbas za ta ce wannan soyayyar ba ta Allah da Annabi ba ce. Amma ta san wace ce Nabila. Ita ce ma duk duniya za ta fara faɗin halin Nabila a farko. Nabila yarinya ce da hannayenta suke a buɗe. Ba ta san me ake kira rowa ba, balle ma ta yi shi. Komai na Nabila to na Nafisa ne. Idan ta zo gidan kanta tsaye take ɗaukar duk abin da take so, ko da bata tambaya ba. Wani abu ma Nabilan tana so, kuma shi ne kaɗai gare ta, amma haka Nafi za ta ɗauke shi. Sutura ma kan kusan duk ɗinkin da Nabila za ta yi, to kala biyu take yi, Nafisa ɗaya ita ɗaya. Domin ko alhamdulillah, rayuwar da ta yi tsammanin samu daga Fahad ta samu kusan fiye da haka. Fahad yana mata soyayya ne, wanda ita a karan kanta abin yana bata mamaki matuƙa. Amma ta sani ba a taɓa mamaki da al'amarin Ubangiji. Ta yarda da cewa Allah ne kawai ya zaɓo mata Fahad kuma ya bata shi. Don haka godiyar da za ta yi masa shine ta bi umarnin Allah wajen yi wa aurenta biyayya. Wannan yasa duk wata hidima tata to Fahad za ta yi wa. Komai ka tambaye ta kafin ta baka amsarsa, sunan masoyi shine abu na farko. Hakan shine abin da yake yi wa Nafisa ciwo fiye da komai. Kulawar da masoyan suke ba junansu. Bayan aurensu da shekara 2 aka yi auren yayan Nafisa Anta Amina. A wani lokacin mahaifinsu Nafisa girma ya kama shi, sannan ga ciwo. Wannan ya sa ya daina zuwa kasuwa kwata-kwata. Hakan ya sa wadata da gidan take da shi ta ja baya. ‘Ya'yansa suna ƙoƙari sosai wajen kula da iyayensu mata da kuma ciwon mahaifin nasu. Sai dai kuma duk ba su da wani ƙarfi. Hakan ya sa tun lokacin da aka saka watannin bikin Anta Amina, Nabila ta yanke shawarar abin da za ta yi. Ta samu Fahad da maganar, shi ma ya bata goyon baya da kuma tashi gwaggwaɓar gudunmawa. Ana saura sati 2 biki, Fahad ya ɗauke ta ya kai ta gidan su Nafisa a sabuwar motarsa 206 da ya siya a kwanakin. Za ta buɗe mota ta fita, ta ji ya saka lock. Ta kalle shi da sauri, shi kuma ya maka mata harara. Ta yi ‘yar dariya hararar tashi, yadda ta ga ya wani juya idanu kamar makaho. Ta ce, "Masoyi, karfa idanunka su faɗo in zama matar makaho." Shi ma dariya yana faɗin, "Eh ɗin, ai gara ma su faɗo." "A'a, sorry, to mene maka? Ba ke ce za ki fita biki ce min komai ba? Ko ɗan zan yi missing ɗinka kafin in dawo, ko ɗan kiss babu. Kamar ma sauri kike ki fita." Kafin ya rufe baki ta kamo fuskar shi ta yi masa kiss a kumatunsa. Sannan ta ƙare masa a ɗaya gefen, ta yi masa a goshi. Ta langaɓe kai ta ce, "Zan yi missing ɗinka masoyi kafin in dawo." Ya taɓe baki. "Ni ai biki kissing ɗin nan ba." Ya nuna mata leɓensa. "Oh, na manta." Ta kai bakinta kan bakinsa, ai ko ya carbe ja fuskarta. Sosai ya shiga kissing ɗin bakinta. Sai da ya shanye mata lip gloss ɗin bakin tas, sannan ya rabu da ita. Ya buɗe lock ɗin mota ta fita, suna ɗaga juna hannu cike da shauƙin juna. Nafisa da ke tsaye a ƙofar gidansa tana kallon komai, zuciya ta wani zullo take tsabar baƙin ciki. Wai Fahad me ya gani a jikin Nabila ne? Ita dai har yanzu ta gagara sanin wannan amsar. Kafin Nabilan ta ƙaraso ta yi maza ta shige gida, don wani mugun haushinta take ji. Gani take kamar da gayya suke mata wasu abubuwan. Nabila ta bi bayanta tana murmushi, dan a tunaninta ko barinta da suka yi tana jira shine ya fusata ta. A ɗakin mahaifinsu Nabila ta iske Umma da kishiyarta da suke kira da Mama. Ta duka ta gaida su, ta kuma gaida Baba da jiki. Ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi masu yawa ta ajiye a gaban Umma. Su kuma duk suka bi ta da kallo har Nafisa. Ta ɗan rusuna kanta kaɗan ta ce, "Umma, Wannan kuɗin na kawo Abba ne, a haɗa a yi wa Anta Amina kayan ɗaki. Duk suka yi shiru da mugun mamaki. Umma ce ta ce, "Nabila, ina kika samu kuɗi haka masu yawa?" Nabila ta ce, "Ai tun sa ranar bikin na fara tara, Umma, kuma Fahad ma ya bani wasu a matsayin tashi gudunmawar, shi ne na haɗa." Abba ya mai da hawayen da suke shirin zubo masa, ya ce, "Amma ba takura masa kika yi ba ko?" Nabila ta ce, "A'a Abba, ni ban ma tambaye shi ba, da kanshi ya ce shi ma bari ya bada tashi gudunmawa." Duk suka jinjina kai cike da farin ciki, banda Nafisa da ta ƙure Nabila da ido. Tambayar kanta take, bayan duk zaran da Nabilan ta yi mata, ashe akwai ƙarin wani abu da bata sani ba? Nabila ta yi kuɗi har haka? A yaushe? Haka aka yi shagalin bikin aka tashi lafiya. Nabila ta yi musu ɗinkuna kala biyu iri ɗaya, sai kuma wani leshi da Fahad ya zaɓo mata da kansa a shagonsu. Ya kuma zauna da kansa ya ɗinka mata doguwar riga. Da yake kekensa tun na da yana nan a gidansu, tun da industry ne. Ɗinkin ya fito da ita a wata matashiyar hajiya, gashi ta yi wani kyau na ban mamaki. Ta yi haske, ta yi wani fresh abinta. Ga 'yar ƙibar da ta yi masifar yi mata kyau. Duk inda ta gilma sai an kalle ta, musamman ma wanda ya san kuɗin leshin jikinta, da kuma waɗanda suka santa a baya, suka santa a Nabila gidan Malam Suleiman mai kiran sallah. Sai ka ji ana cewa, "Wannan Nabila ce ƙawar Nafisa ko wata ce?" Aiko Nafisa ta gama ƙullata Nabila akan wannan leshi da bata ɗinka da ita ba. Sai kuma gashi mutane sun ƙara mata wani baƙin cikin yanda suke santin canzawan Nabila. Daga lokacin hassada da take yi wa Nabila ya kuma ninkuwa a zuciyarta. Fahad sai dare ya zo ya ɗauki Nabila. Sai da ya shigo har cikin gida ya musu Allah ya sanya alheri, sannan ya ɗauke ta suka tafi. Unguwarsu ya kai ta, da yake dare bai yi sosai ba. A shago suka tadda baba, sabon shagonsa da Fahad ya buɗe masa na provision. Sun ɗan jima a wurin suna hira, kafin suka tafi ya ta sanya musu albarka. A watan kuma suka tare a sabon gidansu da Fahad ya gina a nan cikin unguwar. Babban gida ne, don ya fi wancan girma sosai. Wannan kan ɓangare biyu ne, amma ɗaya ya fi ɗaya girma sosai. Da ta tambaye shi dalili, sai ya ce saboda baƙi. Hankalin Nafi in ya dubu ya tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Me ke shirin faruwa da rayuwarta ne? Daga wannan lokacin, Nafisa ta ƙudiri aniyar wargaza rayuwar auren Nabila. A cewa ta sai dai duk su biyu babu. A lokacin ta yi ta neman mafita, amma bata samu ba har tsawon lokaci. Wata ƙawarta Safi, classmate ɗinta a makaranta, ta kawo mata mafita. "Soyayya za ki fara da shi kawai, Fina." Nafisa ta yi tsaki. "Ke wani lokacin ƙwaƙwalwarki dama ba ja take ba wallahi. Wanda na faɗa miki baya iya ko kallon fuskar mutum idan yana gaban matarsa, shine zan yi soyayya da shi? To me ma riba wata soyayya da shi wanda ba auren shi zan yi ba?" Safi ta yi tsaki. "Ai ke ce ƙwaƙwalwar taki ba ta aiki. Auren shi zaki yi mana." Nafi ta ce, "Ta yaya? Mijin Nabila fa ake magana a kansa." Safi ta ce, "Mijin Nabilan mana. Sai me dan kin auri mijin Nabila? In ma kuma tsoro kike dan kar duniya ta zage ki, sha kuruminki. Akwai inda zan kai ki a miki maganin bakin kowa, babu wanda zai iya cewa komai akan haka." Nafi ta ya matsa fuska. "Ba na son harkar boka ya Safi. Duk abin da zan yi, ba na fatan in yi shirka. Shi ne laifi guda ɗaya wanda Allah ba zai taɓa yafe wa bawansa ba. No, ba na so gaskiya, ki kawo ta mafitar dai." Safi ta ce, "Ke banza, wa ya faɗa miki boka ne? Malamin zaure ne fa. Gida ne lafiya lau za ki je ki faɗa masa buƙatar ki, ya miki addu'a, kuma ki ga kin samu biyan buƙata da ‘yan kuɗin ki ƙalila." Da haka Safi ta ribaci Nafi, ta amince da zuwa gurin malamin da zai janyo mata hankalin Fahad ya kuma rufe mata bakin kowa. Amma da sharaɗin idan har ta je ta ga boka ne to za ta yi wucewarta. Daga lokacin Safi ta haɗa Nafisa da Malam Jibo, ya yi mata alƙawarin yi mata addu'a Allah ya karkato mata da hankalin Fahad kanta. Amma batun ɗaure bakin mutane aiki ne babba wanda sai an haɗa almajirai an zauna an yi aikin. Da haka yana da buƙatar kuɗi. Ita dai dama hankalinta sam ya gagara kwanciya, duk da bata ga yayi wani siddabar ko ya buga ƙasa ba. Haka nan dai hankalinta ya gagara kwanciya. Haka suka baro gidan tare da alƙawarin za su samu kuɗin su kawo a yi aikin. Suna fitowa Nafi ta ce, "Gaskiya Safi, ba zan kuma dawowa wurin nan ba. Ni dai hankalina bai kwanta da shi ba." Safi ta ɗaga mata kafaɗa. "Shikenan, ke kika rasa. Amma ina mai baki tabbacin zaki ga aiki da cika na malamin nan akan Fahad, tun da ya miki alƙawarin haka." Taɓeja. Wannan shine ƙarfa-ƙarfa. Wato ta yi hasadan, ta yi kushe, ta yi ziga. Allah bai yadda ba, ya tabbatar. Yanzu kuma ta biyo take mata cin dunduniya. Kai, wasu ƙawayen da sai Allah.
Sai dai mu fata Allah shiga tsakanin nagari da mugu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.